Salamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa. Wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Jiniyo ya tashi ya je ɗauko masa wayar. Ya shiga kiranta sai da ya kira aƙalla kusan sau uku duk babu amsa. Kana ya kira wata lambar daban. Bugun farko aka ɗauka bayan sun gaisa ya ce daman ina son magana da Asiya ne tunda ta tafi ba mu yi magana ba. Na kira wayarta kuma ba ta ɗagawa. In kana gida ka ba ta mana. Ban san me aka ce da shi daga ɗayan ɓangaren ba sai ji na ya kuma cewa to don Allah idan ka isa gidan ka sanar da ita na kira ba ta ɗaga ba. Amma zan ƙara kira anjima. Da hakan ya katse kiran daidai lokacin da aka soma kiran sallar isha'i. Ya miƙe suka wuce masallaci tare da Jiniyo kafin su dawo tuni na yi tawa sallar. Na dawo na zauna. Suna dawowa muka ci abinci bayan mun kammala na gyare wajen. Ba mu yi wani dogon hira ba ƙarfe 9 da wasu mintuna muka je muka kwanta. Sai da ya raka Jiniyo ɗakinsa ya tabbatar ya kwanta ya tofe shi da addu'ar kariya. Kana ya dawo. Ya kafe a kan sai dai mu kwana a ɗakinsa domin ko Asiya ma turakarsa take zuwa kuma haka tsarinsa yake. Dole na bi shi domin ba ni da ta cewa ɓarawo a hannun mata. Ina zaune a bakin gado ya fito daga banɗaki yana yarfe ruwan da ya kwanta a bisa haɓarsa. Muka haɗa ido ya sakar mini da murmushi, wayarsa ta ɗauki suwa. Ya yi mana umarnin miƙo masa ita na ɗauka na miƙa masa. Asiya ce. Ya faɗa yana katse kiran, kana ya kira ta bugu ɗaya ta ɗauka. Sai da ya zauna a kan sofa tare da sanya wayar a amsa kuwa. Yi mana alama da hannunsa a kan na zo. Na je na zauna a gabansa kana ya soma cewa Allah ya sa komai lafiya. Ina ta kiran wayarki ba kya ɗagawa. Kai da ka manta da ni ko kira na ba ka yi ba? Ya muskuta, yaya ake ciki? Kukan da ta fashe da shi ya sanya shi saurin miƙewa ba tare da shiryawa hakan ba. Ni ma na miƙe ina bin sa da kallo. Me ya faru? Iya abin da na ji ya furta kenan kafin ya fice daga ɗakin ba tare da kallon inda nake ba. Haka na ta Safa da Marwa a cikin ɗakin ƙirjina yana bugawa. Har ya dawo ban zauna ba. Yanayin da na tsinta a fuskarsa kawai ya isa ya tabbatar mini da hasashen zuciyata na cewa tabbas akwai abin da ke faruwa. Bai ce da ni komai ba har ya koma inda ya tashi ya zauna na je na zauna a gabansa. Me yake faruwa? Ta sauke ajiyar zuciya kana ya ce Anti Fadimatu dai har yanzu ba ta haƙura ba. Ta ce Asiya ba za ta dawo gidana ba har sai na zaɓa ko ita ko kuma ke. Na cije leɓe na ina jinjina kaina. Raina cike fal da mamakin wannan lamarin da kuma yadda ƙaddarata take faɗowa a tsagin aurena. A hankali nake faɗi kai ne mai gida kuma kai kake da cikakken iko a kaina da kuma Asiya. Kai kake da damar yanke kowane irin hukunci kuma duk abin da ka tsayar ya zauna babu mai iya canza shi. Don haka aiki ya rage gare ka. Ina dasa aya na miƙe ina ƙoƙarin danne hawayen da suke ƙoƙarin zubo mini. Na wuce na haye gadon na kwanta ba tare da na ƙara gegen kallon inda yake ba. Na lumshe idanuna kamar mai bacci sai dai ba baccin nake yi ba kuma ban ji alamarsa a nan kusa ba. Muryarsa ya katse mini zancen zucin da nake yi. Haka maganar ki yake kuma insha Allahu zan yi ƙoƙarin zama tsayayyen namiji a cikin gidana. Shiru ne masa tamkar ban ji shi ba hakan bai hana shi ci gaba da magana ba. Aisha, na san ba bacci kike yi ba kina ji na. Na murgina tare da faɗin me zan ce da kai. A yanzu ni kawai jiran hukuncin da za a yanke nake yi sai dai ina baka shawara. Kar ka taɓa kuskuren rabuwa da Asiya ita ɗin wani garkuwa ce ta musamman a gare ka. Ina iya jiyo ajiyar zuciyar da ya sauke da ya ba da sautin hmm. Kina tunanin a cikin ku biyun har zan iya zaɓar ɗaya na bar ɗaya? Ya jijjiga kansa, ba zan taɓa yin wannan kuskuren ba. Ban ce da shi komai ba har ya taso ya haye gadon ya sa hannayensa ya zagaye ni. Ban hana shi ba kamar yadda ban yi masa wani alamar da zai nuna saƙon da yake son isar mini ya ratsa ni ba. Haka muka waye gari na wa Jiniyo komai kamar ummarsa tana nan na musu rakiya har jikin mota.
Bayan Jiniyo ya shiga ya zauna, na miƙa wa Auwal jakarsa da nake rataye da ita a kafaɗa. Ya amsa yana kallo na, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu zan san abin da zan yi. Allah ya sa. Na furta a taƙaice, ya amsa da kalmar amin, kana ya sumbaci goshina ya shige motar ya ja suka tafi. Sai da na ga ficewarsu kana na koma ciki, kaina tsaye na wuce ɗakina. Na soma karatun Alƙur'ani. Ban gushe ina yi ba har sai da na ji nutsuwa ya ziyarci sashin ruhina da nake jin tamkar ana musayan garwashin wuta. Ya zama dole na sanar da Umma ta halin da ake ciki, don haka na tashi na ɗauko wayata. Na shiga dannawa lambar Hamma Adnan kira. Bayan mun gaisa ya riga faɗin, yanzu nake son kiran mijinki sai kuma ga kiranki ya shigo. Haka kawai na ji matsanancin bugun zuciya tare da faɗuwar gaba, to Allah ya sa lafiya. Ya ɗan nisa kafin ya furta mana abin da ya sa ni yin zaman bori dirshan a ƙasa. To lafiya ba lafiya ba. Hajiya, malamar asibitin nan ta Bauchi ita ce Allah ya yi wa rasuwa daren jiya. Ɗazu Audu ya kira yake sanar da mu.
Kafin ta rasu ta faɗa masa asalin sunan garin iyayen Abdulhamid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta ina dafe ƙirjina tare da sakin wayar. Sai da na salwantar da mintuna cikin yanayin damuwa, jin Hamma Adnan ya ƙwala kiran sunana da matuƙar ƙarfi. Shi ya nasarar dawo da ni cikin hayyacina. Kina ji na? Na ɗauki wayar na mayar kunne na kana na soma cewa ina ji. Su waye za su je ta'aziyyar? Dukkanmu za mu je gobe in Allah ya kai mu, har da Barista Aliyu. Na jinjina kaina, Allah ya kai mu, ni ma idan ya dawo zan tambaya, idan ya bari sai na je. To shi kenan, duk yanda ake ciki sai ki sanar da ni. Insha Allah. Na furta kafin na katse kiran. Na daɗe a zaune a wajen ba tare da na yi wani ƙwaƙƙwaran motsi ba. Tabbas duniya budurwar wawa ce kuma ta fi komai rashin tabbas. Da ƙyar na tashi na shiga bayi na yi wanka. Na wanke fuskata da hawaye ya ɓata mini kana na dawo na zauna na ɗauki wayar na shiga dannawa Asiya kira. Sai da kiran ya kusa tsinkewa sannan ta ɗaga. Muryarta a cunkushe babu alamar walwala a tare da ita ta amsa sallamar. Kana ta ɗaura da amsa gaisuwar da na yi mata, shi ma a daƙile. Na gyara zamana tare da cewa jiya na kira baki samu damar ɗagawa ba amma na tura miki saƙo. Ina tunanin ko baki gani ba ne. Amsar da ta fito daga bakinta a kaurare ya sa ni kwankwaɗar giyar mamaki. Na gani, kawai ban samu lokacin kiran ba ne. Na sauke numfashi mai ɗumi, ayya, daman na kira ne na ji kin isa lafiya da kuma halin da ake ciki. Tai kamar ba za ta amsa ba sai kuma murya a daƙile ta ce lafiya na iso cikin garin Katsina. Halin da ake ciki kuma za ki ji a bakin mijinki. Na saki murmushin da ba shi da alaƙa da nishaɗi. Mijinmu dai ko Asiya? Yanzu kam ai ke kike da mijin tunda ni ga ni a nan ina ta fafutukar ganin kun kasance a tare da juna ko ta wuya ko daɗi. Na cika da mamaki ainun da har na gaza samun kalmar da zan furta mata. Sai da na yi dogon nazari na iya cewa ai ko mata 100 Auwal zai aura, matsayinki da kimarki a idanunsa da kuma tasirin da kike da shi a cikin zuciyarsa ba zai taɓa canzawa ba. Kin riga da kin kafa masarautarki a cikin zuciyarsa da babu wacce za ta zo ta tunkuɗe karagar mulkinki balle har zamaninki ya shuɗe. Ba daɗin baki na ce ki yi min ba, ni dai yanzu sai an jima. Da sauri na ce don Allah ki sanar da ni halin da ake ciki. Wallahi tun da kika tafi hankalina bai kwanta ba har yanzu. Ina iya jiyo siririn tsakin da ta yi kafin ta ce da ni za mu yi maganar anjima, yanzu bana cikin yanayin da zan iya dogon magana. Ba tare da bani damar cewa komai ba, tana dire zancen ta datse kiran ta bar ni da ci gaba da matse wayar a kunne na don na kasa yarda cewar wai waɗannan maganganun Asiya ce take yin su. Ruri da wayar ta soma yi ya sa ni firgita da ya yi nasarar dawo da ni cikin duniyar zahiri daga karatun wasiƙar jakin da na dulmiya. Na zame wayar daga kunne na ina duba mai kiran. Na saki sakakken ajiyar zuciya ganin sunan da na yi saving. Lambar Auwal ya bayyana, Dadin Jiniyo. Sunan da na sanya masa kenan. Na ɗaga kiran ina mayar da wayar kunne na kafin na sallama. Tuni ya riga ni. Muryarsa a washe yake faɗin ƙarfe nawa yanzu? Na ji tambayar ta zo mini bambara kwai.
Na duba agogon wayar kana na ce da shi ƙarfe 9:20. A daidai irin wannan lokacin marigayi yake kiran ki bayan ya iso ofis. Yawan kiran da yake kuma duk a lokaci guda ya sanya waɗanda muke ofis ɗaya da su haddace lokacin da yake kira. Ba don na shirya ko yana cikin yanayinsa ba. Murmushi ya subuce mana kafin hawaye ya biyo baya. Tabbas haka ne kam. Na gode sosai da kulawa. Cike da jin daɗin zancen nawa ya amsa da aikina ne yin duk wani abin da zai sanya ki cikin farin ciki ranki ya daɗe. A karo na biyu na kuma yin wani murmushin haɗi da cewa ka yi magana da Asiya ne? Mun yi magana kafin na sauke Jiniyo a makaranta. Don har sun gaisa da shi ma kuma ina tunanin ni ma gobe ko jibi zan je can Katsinan a yi ta ta ƙare. Domin ko me zai faru I don't care sai na ɗauko matata mun taho. Allah ya kai mu, ya amsa da amin. Na samu damar sanar masa da rasuwar Hajiyar Azare sosai ya jinjina lamarin. Ya kuma bani tabbacin zai kira Hamma Adnan ya ji yadda suka tsara tafiya, inda sarari sai ya je. Da haka muka yi sallama na daɗe ina juyayin wayar da muka yi da Asiya. Ban ƙara gaskatawa ba sai da na dubi lambar na gani da kyau, tabbas ban yi kuskure ba, lambar natan da nake da shi ne, kuma wanda muka saba waya da shi. Sai da na yi sallar zuhur kana na fito falon bisa kwaɗa sallamar da na ji ana yi a ƙofar falon. Tun ina zaman tahiya. Na buɗe ƙofar ina kallon mata biyu da suke tsaye, su ma suna kallo na. Muka yi wa juna sannu. Tamkar ta karanci abin da yake cikin zuciyata ɗayar ta ce ba ki gane mu ba ko? Na gyaɗa kaina. Matar gidan da ke kusa da ke ce. Wannan kuma a layin gabanmu take. Wajen Asiya muka zo. Tun da aka yi mata amarya ba mu zo mun yi mata Allah sanya alkhairi ba. Na baza murmushi to ku shigo mana. Na wuce gaba suna bi na a gaba har cikin falon muka zauna. Na gaishe su suka amsa mini duk suna bi na da namujiya. A yi mana magana da Asiya. Na rusuna da kaina ina murza zoben da ke saƙale a yatsa na kafin na ce ta ɗan yi tafiya. Ta je Katsina amma ba na tunanin za ta wuce gobe zuwa jibi ma ba tare da ta dawo ba. Ina ɗago idona na ga sun kalli junansu suna kaɗa kai. Na miƙe tare da cewa bari na kawo muku ruwa. Ban jira na ji ta bakinsu ba na nufi kicin na ɗauko musu ruwa na ɗaura a firij sannan na saka kofuna na fito. Cak na tsaya sakamakon zancen da na ji ɗayar tana yi da ya haifar mini da rawar jiki. Kin ga irin abin da nake gudu ko Maman Naufal? Ba zuwan kishiyar ba, mugun nufin da za ta shigo da shi ne abin gudu. Kana zaman zamanka da miji da daɗi babu, ka jure, amma rana tsaka ya jajibo maka wacce sai ta yi silar yin duk wani mai yiwuwa ta guntule maka igiyar aure. Yanzu dududu yaushe mijin Asiya ya ƙara aure, amma har ta soma zuwa gida. Matar da duk layin nan kowa ya shaida irin soyayyar da take nuna wa mijinta, ba a taɓa jin kansu ba fa, amma yau sanadin kishiya ta yi yaji.
Ɗayar ta jijjiga kai cike da takaici take furzo zancen da yake nuna zuciyarta ta zo har wuya. Ke dai bari, ai shi yasa tun farko na ga wautar Asiya na tsayawa tsayin daka har sai da wannan auren ya tabbata. Ai shi namiji ba a yi masa haka, gashi yanzu tun ba a yi nisa ba ta fara fuskantar matsalolin da na tabbatar wasu ma suna nan zuwa a gaba. Gyaran murya da na yi ina daidaita natsuwata shi ya dakatar da su daga dire zancen da ta ɗauko tiryan-tiryan. Na ƙarasa shigowa cikin falon ba tare da na kalli inda suke ba. Na tsiyaya musu ruwan a kofuna na miƙa musu. A'a, da ma baki wahalar da kanki ba, mu kan ma tafiya za mu yi tunda Asiyar ba ta nan. Na ɗago kaina tare da sauke idanuna akan wacce ta yi magana da kuma nake da tabbacin ita ce Maman Naufal ɗin da na ji ɗayar ta ambace ta da sunan. Na jefa mata wani shu'umin murmushi, ai kuwa dai ba za ku zo gidan nan ku tafi ba tare da kun sha ko da ruwa ba ne. Ku ɗauka ku sha. Ina ƙare zancen ina dire musu kofunan a gabansu na koma mazaunina ina yi musu kallon ɗaɗɗaya. Na lura gaba ɗaya a firgice suke, ko ruwan ma ba wani sosai suka sha ba, suka miƙe suna ƙara maimaita mana za su tafi. Na miƙe na kai su har bakin ƙofar falon, har yanzu murmushin bai gushe daga kan fuskata ba. Na furta musu zancen da ya sa gaba ɗayansu waigowa suka bi ni da kallo. Insha Allah.
An jima idan mun yi waya da ita, zan sanar da ita zuwanku. Kamar maman Naufal na ji ta ambace ki da shi ko? A daburce ta ɗaga mana kanta, ki ce mata maman Naufal da antin su Sahib. Ta ɗan gyara tsayuwarta, kana ta ci gaba da har kuna waya kenan.
Na ɗage mata gira sosai ma kuwa, to me zai sa ba za mu yi waya da junanmu ba? Daga ni har ita muna da wayewa irin ta addinin Islama. Kuma ba ma yi wa junanmu kallon kishiyoyi, kallon kanmu muke yi tamkar 'yan uwan da suka fito daga ciki guda. Suka saki baki suna kallo na, na juya zan shige ciki na ce to mun gode, ku gaida gida. Na shigewa ta na bar su tsaye a wajen, mamakin furuci na ya hana su motsawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.